Muhadara guda biyu. Muhadara ta farko ita ce wacce wannan zama shi ne a Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adamu, limamin masallacin Muslim Community Center da ke Wuse Zone 3. Yanzu zan miƙa wannan abin magana zuwa ga shugaban wannan taro domin ya gayyato shi mai muhadara zuwa ga aikinsa. Falyatafaddal mashkura.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko muna mai godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tara mu a wannan yammaci a wannan waje mai albarka. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon sauraro da kuma aiki da abin da za mu ji na Alƙur'ani da sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ɗan uwana babban malaminmu Malam Muhammad bin Uthman, limamin babban masallacin da ke garin Kano, Masjidus Sahaba a Kwandila Estate a Maiduguri Road, muna maka wato marhaban na musamman zuwa wannan taro kuma zuwa ba mu fa'ida da wannan maudu'i wanda ke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Aure tsakanin wato a ganewa da wayewa. Babu shakka da a ce gidajenmu sun daidaita, da al'ummar musulmi ga baki ɗaya da sun daidaita. Amma da yake matsaloli suna da yawa gidaje, sai ka samu matsalolin sun ƙaru a birane da ƙauyuka. Shi sa nake ganin ko da wannan maudu'in kaɗai aka fahimta aka aiki da shi a wannan taron, lallai da ko an yi nasara babba. Dan idan gidajen mu suka gyaru, tabbas garuruwan mu za su gyaru, sa'annan za mu daidaita akan shari'a na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi dacewa, kuma mu ya ba mu ikon saurarawa da kuma kyakkyawan nufi na aiki da abin da za mu ji. A Sheikh Al-Fadil, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة، وترك الأمة على المحجة البيضاء، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته وسار على منواله إلى يوم الدين. Bayan haka, mai girma shugaban zama, Sheikh Tajuddin, hafizahullah, da sauran 'yan uwa minal musharikina wal musharikat, da dukkanin 'yan uwa da suke marori, 'yan agaji, jami'an tsaro da sauransu, dukkanin mu gaba ɗaya kwata, Ina miƙa mana tatacciyar gaisuwar nan ta musulunci sananna saukakka: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yammaci ne na Asabar, 24 ga watan Aljumada Thaniya, wato ba Jumada Thani ba ne kamar da na ga an rubuta a cikin lafita. Kuskure ne, ba a ba Larabci haƙƙinsa ba in aka ce Jumada Thani, sai dai a Thaniya, saboda Jumada a ƙa'idar Arabiyya mace ce, ya ko kamata a ba ta sifa wadda ta dace da ita bisa ka'idar anna'tu tabi'un lil man'ut. Sai dai idan muna nufin mudafun ne wa mudafun, to nan ma din ma thaniya dai zaka ce, saboda ka aljumada thaniya ne ba thani ba, ko ka ce aljumada al-akhira. To shikenan, 24 ga watan aljumada thaniya ko akhira 1429, kuma cikin baka 28 ga watan shi ma shidan ne 2008 CE. To kar a ce AD, saboda AD zagi ne. Turanci masu cewa AD kwaribi suke yi, amma turancin za ka yi masu cewa AD ana nufin after death, to kwaba ne, don babu wani kundi na ilimi da ya ce AD na nufin after death. Karkari abin da suke cewa Anno Domini, kuma nan ɗin ma kuskure ne, saboda Anno Domini lafazi ne irin na Rumanci, shi ma na kafircin ne ko shirmin ne. Kenan dan ka tsira sai dai ka ce CE in ma sai ka rubuta din Christian era, ko ka ce AC, after Christ. Wannan kenan. To mai girma shugaban zama, ina da ɗan kuka. Kukan na ku shi ne ya kamata a fara wannan tattaunawar ƙarfe 4 yadda yake rubuce. Haka ne ko? Ja ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. To yanzu dai gashi dai ƙarfe nawa yanzu? Shugaba ya faɗa da kanshi, doka da gira take fara. To 5 da minti 10. To ni da aka bani 4 zuwa 6, awa 2, na ɗan zazzakulo abin da zan faɗa game da wannan maudu'i, aure tsakanin ganewa da wayewa, wayewa cikin alamar hikaya. Sai zamanto Allah cikin ikonsa ba fara ba sai yanzu. Kenan an shiga lokacin kusan ma da awa 1 har da wasu mintuna. Ta yiwu ni niyyata, tunda na rubuta takarda ne, kuma niyyata takardar a buga ta kowa cikin ku ta samu, amma na ba ɗaya daga cikin shugabanni, ana iya gurzawa a raba. Kuma duka duka dai ba wata takarda ba ce mai yawa, shafi dududu kawai takwas ne, khalas. To amma da yake abin na tattare da wato ƙarin bayani, ba za ka zo ka karanta wa mutane masu hankali, masu ilimi, masu basira bayani zar kamar kana karanta Ruwan Bagaja ko Magana Jari Ce ko Malam Mamman ba. Yani akwai buƙatar a yi keke da keke, zube ban ƙwarya, tsakuwa daban, tsaba daban, zare daban, abawa. To in ko har haka ne, lokaci ɗin da loton ba zai wadatar ba. Kenan idan har lokacin da aka ɗiba mai yayi, ina fata za a fahimci uzuri na. Maudu'in dai kamar da kuka ji shine aure tsakanin ganewa da wayewa. To amma inda za ku ga takardar wayewa, kamar da na sa inverted comma, ma'ana abin da mutane ke kira kenan, ma'ana haka aka ce wayewa. Ta yiwu ka ce, ah, to mecece ma, me matsalar wayewa? Wayewa ya bace. Sai mu ce ai ita ma kanta ganewar aba ce na kyau. To amma a wannan gaba ɗin, wato haka dai abin ya zo. Don haka zan je zuwa karatun kawai. Bayan haka, wannan matashiyar matashiya ce wadda ta zo akan gaba. Wani ɗan uwa yana ba da labari cewa mafi yawan matsalolin da ke kotuna a yau za ka iske cewa akan aure ne. Wato kenan wannan na nuna mana irin halin da aure ya shiga ciki a wannan ƙasa tamu, musamman ƙasar Hausa. Idan na ce ƙasar Hausa, ina nufin arewacin Najeriya, musamman inda musulmi suke. To amma kafin haka, ina so in tunatar da mu, ya ku ƴan uwa masu girma, kan muhimmancin da aure. Saboda muhimmancin aure, sai da Allah ya sanya aure cikin kowane abu. Duk abin da kika sani akwai aure ciki. Misali, Allah ya faɗa a cikin Suratul Zariyat aya ta 49.
Yace wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah. Ya kuma sake faɗa cikin suratu Naba aya ta 8, wa khalaqnakum azwaja. Ya faɗi magana irin wannan cikin suratu Yasin aya ta 36. Yace subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Kenan aure na nan cikin kowane abu. Domin Allah ya ce komai da ka sani akwai aure. Bari ba ku misali. Sama da ƙasa kaga aure ne. Sama misalin namiji kenan, ƙasa kuma misalin mace. Ka dubi yadda Allah ya tsara kayan shi. Yanda namiji shi ne ta hannunsa Allah ke gangarar da ruwan maniyyi, matarsa ta karɓa. Haka kuma samaniya ke ba da ruwa, ita ma ƙasa take karɓa. Ko ba gane ba? So sama na matsayin namiji ce, ƙasa na matsayin mace, domin ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. In ma baki ƙara ganewa ba, sai ka iske ita mace matar mutum ta karɓi wannan ruwa da ya gangaro daga gare shi, can sai cikin ta kumbura a dalilin conception ko kuma ɗaukar ciki. Yadda ita ma ƙasa in ta karɓi ruwa daga sama sai ta kumbura da shuka. Ai shi ne can yake faɗa yake cewa wa taral arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Za ka ƙasa shuru ta mace, da zarar masaukan mata da ruwa sai ka iske ta kumbura, sai ta fitar da shuka. Shi yasa a wani wuri Allah ya kamanta mutane da vegetable kingdom, al-mamlakatun nabatiyya, ya ce wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Allah shine wanda ambatakum ya tsirar da ku. Abinda nake cewa a wannan gaba, saboda muhimmancin aure, komai akwai aure. Kin ga sama a matsayin namiji take, ƙasa a matsayin mace. Baya ga nan, in kika je duniyar dabba ai akwai aure, domin idan da akwai rago to akwai matarsa, ya sunanta? Tinkiya, aure ne. Idan kika je duniyar akuya, inda bunsuru akwai tasa mata, sunanta wa? Akuya, kaga aure ne. Idan ka ce raƙumi amale, akwai matarsa, ya sunanta? Taguwa, aure ne. Idan kika ce akwai wato doki ingarma, akwai matarsa, ya sunanta? Godiya. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Inda sama da ƙasa aure ne, inda koshi da yunwa aure ne, inda ilimi akwai kishiyarsa jahilci aure ne, inda haske da duhu aure ne, in hatta ruwan teku in akwai ruwan gishiri to kuma akwai ruwan mai ruwan daɗi. Dan ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kenan akwai aure cikin komai da ka sani din. Kai inda aljanna ya akwai wuta, komai Allah ya shiga biyu biyu. Hatta idan kika shiga ilimin geology, misali idan kina ga irin su igneous rock da sedimentary rocks da metamorphic, duniyar aure ce a wannan wurin. Hatta shuka, idan ki je ki karanta abin da Dr. Mendel ya yi a 1900, wanda aka ce shi ya fara a zamanin ne abin da ake kira cross pollination, lokacin da ya ɗebo wato ainihin 'ya'yan shuka garden pea guda biyu. Kafin Dr. Mendel ya zo, mun daɗe da sanin wannan cikin Bukhari da Muslim abu kitabun Tahbir Nakhl. Aure kai hatta idan kika ce atom, idan kika fuskar atom gida biyu, malamai sun ce akwai aure a cikin atom, saboda akwai proton, akwai menene ɗan ne, neutron, akwai kuma electron. Suka ce proton is positively charged, aure ne. Electron kuma is negatively charged, aure ne. Neutron, as the name implies, is neutron. Kenan wannan na ƙara nuna maka mai muhimmancin aure. Kai saboda muhimmancin aure, in ka shiga duniyar dabbobi yanzu, namijin tattabara, bari mu ce tattabari, to tattabari baya bin wata tattabara in ba matarsa ba ce. Dabbobi ba kenan, tattabari da tattabara, ko da tattabari na ce da ku ba Hausa ce, amma a ce a haka ku karɓa da haƙuri. Baya ga wannan, saboda muhimmancin aure, yau kafiran duniya ma sun san da haka. Ga misalai ƙarara: Mr. Zenko Suzuki a Japan, shekaru kusan 15, ai abin kunya ya tafka da shi da wata mace. A dalilin wannan Ya ba da takardar sauka saboda gani a duniya. Nake cewa inda an gan shi da matarsa ne, da ba wanda zai damu. An gane ko? Clinton, tsohon shugaban America, saura kiris a tsige shi, kusan mai faru? Saboda an gan shi ya yi har har da wata yarinya Monica Lewinsky, wadda ba matarsa ba ce. Yau inda an gan shi ne da ainihin Hillary Rodham Clinton, sanata ce daga New York wadda take gwagwarmayar takara da Obama, ko da ya ka da ita. Ina nufin da ce da da ita aka gansu da ba a damu ba. Sun san muhimmancin aure kenan. Mr. Gary Hart ya taɓa ƙoƙarin ya tsaya ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat a America shekaru kusan shi ma 10. Amma kun san me ya faru? Da ya je campaigns a jihar Florida, ya kama otel a birnin Miami, kun san Miami da beaches ɗinta misali. Da ya shiga otel ɗin, abokanan hamayyarsa na siyasa 'yan Republican, jam'iyyar su Bush ɗan ta'adda, abin da ya faru shi ne sai suka dasa masa kamerori a hotel ɗinsa. Ashe lokacin da ya je campaign ɗin, a'udhu billah, ya kira wata yarinya ana kiranta Donna Rice. Washe gari sai suka bayyana hotonsa, aka ce to wannan mutum lalatacce mai bin mata shi ne yake neman shugabancin America. Sai jarida ta ce that marked the end of his political career. Wannan ya dalilin fita daga siyasa. Kenan abin da nake cewa, yau da an gan shi da matarsa ce da ba a damu ba. Na fata kun gane sakona. Margaret Thatcher, ai kusan babban abin da ya sa ta sami nasarar zamantowa shugaba a jam'iyyarta saboda abin kunyar da Edward Heath ya tabka. Mike Tyson, wanda aka ce ya musulmi, aka ce, Allahu alam, kun san abin da ya faru da shi. A taƙaice misalai ga sunan birjik, sun fi ƙarfin, wato sun fi sau shirin masaki da ke nuna maka kima da muhimmancin aure a rayuwa ta yau. Nasoshi kuma ga sunan birjik. Nasoshi misali da yake karanta Suratul Baqara aya ta 35, ai kaji Allah ta'ala yana cewa wa qulna ya adamu uskun anta wa bai ce wa ashiqatuka ba, je ka zauna kai da matarka. Baqara chapter 2 verse 35. Ki sake karanta kuma Suratul Nisa, sura ta 4, aya ta farko ko 1: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Eh, ku tsoraci Allah da ya halitta ku daga rai ƙwaya ɗaya jallin jal tallin tal ƙwallin ƙwal, daga wannan rai kuma ya halicci matarsa. Kin ga matarsa ya ce, bai ce kira ki, a'udhu billah, ko kawa ko fiancé, babu wannan maganar. Wa khalaqa minha zawjaha. Kuma saboda muhimmancin mace ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Har wa yau nasoshi da ke magana kan ainihin aure ke. Sannan inda za ki karanta Suratu Ar-Rum wajejen aya ta 21 zuwa 2, ai kin ga Allah yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga ayar Allah ya halitto mataye daga cikin ku dan ku samu natsuwa. Kenan mara aure ba shi da natsuwa, za a gan shi a fifige yawanci. Samari, ku yi haƙuri akwai marasa auren cikin ku, amma ita gaskiya dokin ƙarfe ce. Allah kuma ba mu ikon auren, ya ba mu ikon rikewa. Duk ke nuna muku me muhimmancin aure da kimar aure da falalar aure. Sannan kuma saboda muhimmancin aure, idan kika ɗauki Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari wanda al-Imam Bukhari Muhammadu dan Ismail, Allah ya ji kanshi, ya wallafa. Ni dai ban san wani book da ke da chapter chapter da yawa ba wallahi irin Kitabun Nikah. Domin a Kitabun Nikah sai da Bukhari babi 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 123. Gaba ɗayan Sahihul Bukhari ne ban san wani kitab da ke da yawan chapters ba. Almajirinsa Muslim An-Naisabur al-Kushairi yana da Kitabun Nikah, amma duka duka babi 20 da wajen huɗu ne kawai. Me yake nuna mana? Muhimmancin aure. Kuma dukkanin littafan nan namu gaba ɗaya, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, hatta ƙarin su, babu wanda bai magana ba kan me? Annikah, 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 annikah.
To na ga ya dace ne in dan tsaya in wannan sharhi kafin na koma kan ita takardar. Zan ci gaba. Yake cewa wasu daga cikin fitattun, na zan fara ne da ambato matsalolin aure, sannan zan zo in yi bayanin me nake nufi da aure tsakanin ganewa da waye. Cewa wasu daga cikin fitattun matsalolin aure a yau sun haɗa har da abubuwa kamar haka, ga su, kila ku yi lissafin su: yawan saki, rashin kirkin wasu mata ga mazajensu da kuma saƙonsu. Ƙarƙashin rashin kirkin, ku lura, wasu, ba kuɗin goro ba nake yi, wasu matan na ambaci abubuwa kamar haka: zuwa gun bokaye, fita ba da izinin miji ba, kuna lissafi, zazzafan kishi, wato kishi ma sai da aka saka shi zazzafa ne, zazzafan kishi. Matsala ta gaba, sa kai a uku. Ka san ba washe gace kai ni fa na shiga uku. Daga cikin matsalar wasu daga cikin yan uwa mata akwai sa kai a uku, wai kare da gudun layya. Ni ba washe kan ce shi kare wa ya damu da shi, wai yana gudu, aka ce ya ce wallahi ina gudun kar ale da na ga ana yanka saura gode. To kai wake wake ta kai. To nake cewa daga cikin matsala akwai sa kai a uku, wai su kare da gudun layya. Ta fuskar tada hankali kan ƙarin aure da wai miji sai na cewa sai an fita biki, ƙin biyayya ga miji kan abin da ya zama dole ba sabon Allah ba, rashin tattala da kuma jalar ɗan abin da miji ke kawowa gida, misali cefane da makamantansu, butulci, rashin ganin girman iyayensa, shi miji kenan, ko kula da 'ya'yansa waɗanda ba ita ta haifa ba, rashin kulawa ta sosai da yara a gida, rashin adana kayan miji na cikin gida yadda ya kamata, rashin ko ƙarancin nagartacciyar wato hila irin ta ainihin matan magabata. Misali, babbar matsala ce a aure yau, da yawa daga cikin mata sun rasa abin da ake kira hila. Hila ita ce wasu ke cewa kissa. Kissa ko hila ko dabara ita ake kira as-sihrul halal. Sihiri amma wanda ya halatta. Mace ta mallaki dabara da hikimar tattali da alkinta da jalauta miji. Ta mallaki mechanism na zabarin ƙwaƙwalwar miji irin dabarar da mage ke yi wajen kama bera. Waɗanda daga cikin matsaloli da ke fuskantar gidajen aure a yau. Yana fata an gane ko? Na ba da misali irin dabarar da matar Ibn Umar take yi, Allah ya ƙara mata yarda. Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wata ran ya fito aka gan shi yana ƙanshi, sai ce ai wance ce matarsa kenan. Ita ta zaunar da ni, ta shafe min turare a jika, ta yi min wannan adan har na fito cap cap, tsaf tsaf, kyam kyam da kuke ganin nan. Kuma ita ta samun wannan turaren. Sai ya ce inna kunna yashtahina minna ma nashtahi minhum. Su ma suna buƙatar su gan mu tsaf tsaf yadda muke buƙata mu gansu. Da yawa daga cikin mataye gaskiya sun rasa wannan hikima, wannan kissa, wannan hila, wannan sihiri wanda yake na halal. Sannan kuma to bayan na ambaci wannan a matsayin matsalolin aure, ba wai mata kawai na ambata ba, sai kuma maza. Wulakanta matan aure da wasu mazaje ke yi ga su kamar haka: rashin ciyar da gida amma waje na ci. Ana samu wannan ko ba a samu? Amma da ƙaramin misali, inda za ka tashi daga Kano, na wata na yi wannan research ko bincike, na bi mota daga Kano har zuwa Lagos, wuraren nan da motoci masu ɗaukan tankan mai suke tsaya tun daga Kano har ki je Tudun Wulli a ainihin Ibadan, ko da ke kwanaki mun canza mun ci a ringa je Tudun Sunna ba Tudun Wulli ba, saboda haka daga yau Tudun Sunna ne insha Allah. Har ka isa Lagos za ka sha ganin wuraren da direbobi ke tsayawa. Ba ina nufin dukkanin su lalatattu ba ne, amma akwai matayen banza, karuwai, kilakai, baƙaƙen ashana ƙona gari, waɗanda.
Waɗanda a nan namiji ke ɗiban kuɗi yana dumbutsawa yana ba su. Shi yake nufi da cewa wato rashin ciyar da gida amma waje na ci. Kun fahimci wace waje nake nufi ana? Rashin tufatarwa, rashin karantarwa, wato gorantawa mace. Yau ke ba ni ne miki kaza ba, baban ki ma da ya kai ni ne masa hanya. A'udhu billah. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Haka Allah ce, kar ku ɓata sadakar ku da gori da cutarwa. Na kawo waɗannan a matsayin gaskiya cututtuka. Sannan kuma nake cewa gorantawa mace zagin ta, a'udhu billah. Wani malami na cewa duk wanda ya ce da matarsa ke yar iska ce, to ya sake ta. Ƙwarai. Wani malami ya yi zafi a wurin, ya ce man qala li zawjihi anti khaliyatun fa hiya taliq. Ya ce domin ai iska ta fi ƙarfin matarka, ta fi ƙarfin zama iska. Dai ita ce ma'ajiyar ɗanka, ita ce kwanciyar hankalinka da natsuwarka. In ka kalle ta ka iskantar da ita, kamar ka yakice ta daga jikinka ne, igiyar auren ka tsinka ne. Mazaje nawa ne suke irin wannan bankaura saboda jahilci da rashin sanin kimar mace, wadda mace ita ce jigo. Duk mutum inda ya kai aka ce ba mai aure ba ne, duk malaminsa, duk matsayinsa, sai ka iske yana da ainihin babban kasawa. Amma akwai waɗanda daga cikin matsalolin ke mai da mata ababen zagi a sharrin da ka sani maguzawa, kuma 'ya'yan suna ci. Daga cikin matsalolin kawo matan banza cikin gidan auren raya sunnar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawo ƙatti cikin gidan aure wai domin su gaisa da matar aboki da sunan ci gaba da kuma wayewa, saboda abin da na sha kira da sunan bokoist mentality. Akwai abin da muke kira boko da kuma bokoism, akwai kuma bokoist mentality, wato ƙwaƙwalwa irin ta bokararren boko. Tunda boko na kasa shi gida uku: akwai boko aƙida, akwai boko fahimta, akwai boko sana'a. To saboda negative bokoist mentality, sai miji ya kawo katti firɗa firɗa gidajensa, a zama gaisa da ainihin madam. Ke ba su hannu mana, ba ke ganewa ne saboda waye ne, wai kansa ya waye. Ita kuma tun tana jin kunya tana sunna ce, ke da Allah magana sunna ake lok, an riga an waye. Mun fara gane ma'anar waye wanda nake nufi kenan. Ta miƙa masa hannu, tun tana ki, gobe tana kyama, jibi sai ta saba. Dan Larabawa kan ce inna kathratal imsas tuzilu al-ihsas, inna kathratal imsas tuzilu al-ihsas. Wa yawan imsas, taba abu taba abu, sai ya gusan maka da ihsas, feelings. In kana feeling ba shi da kyau, ai ka saba ai, sai ka ji abin har ma ya gushe, saboda zara ba ta barin dare. Rashin ilmantar da ita, rashin ganin girman iyayenta, nuna ƙyashi wajen kulawa da 'ya'yanta waɗanda ta haifa da wani mijin wanda yake mijin nata na baya, rashin yin adalci kan abin da malamai ke kira almima al-arba'a. Ɗan malamai suna cewa adalci ga mata ana yi ne akan mi'ara guda huɗu: al-mat'am wal malbas wal maskan wal mabit, quadruple means. Waɗannan mi'ara guda huɗu da yawa cikin mazaje suna shakulatin bangaro in ma sun sani kenan. Suka ce duk lokacin da mutum bai kiyaye mi'ara huɗu ba, to azzalimi. Almaskan, dole ka yi adalci wajen gun zama, shine maskan. In ka ba mace ba wani ba privilege ba ne, right, kuma baka isa ka goranta ba, sai ka bata addini. Maskan, mat'am, ciyarwa. Masu cewa an karanta a fiqhu idan ka auri yar gyarje, yar talaka, ka bata abinci irin na talakawa, idan ko ƴaƴan saraki ce ka bata irin na saraki, wannan ba daidai ba ne, saboda ainihin yanda kake mace tana reflecting ɗin surarka ne. In kai sarki ne, to in gidan talakawa take, ita ma ta zama sarauniya a dalilin ta aure ka, saboda albarkar kaza kadangare ke shan ruwan kasko, yanzu kan za a sha ruwan kasko ɗin. Kuma idan misali wannan yarinya ya saraki ta talaka, suna fara kun fahimce ni, saboda haka akwai rashin adalci wajen al-mat'am, maskan, al-mat'am. Na uku al menene kuma? Al-mabit. Mabit, gun kwana. Dole ka yi adalci in matan ka biyu ne uku, ka raba kwana tsakanin su. Sannan kuma da Ainihin waɗannan su ne mi'ara guda nawa? Guda huɗu. Mu mai taso: al-mat'am, na biyu al-maskan, na uku al-malbas, tufafi, sannan kuma al-mabit, kumfa. Nake cewa akan samu irin waɗannan abubuwa, rashin tuntuɓar mace lokacin ƙarin wata abokiyar zama ɗin. Ko da yake a cikin baka wasu za su ce to ai ba dole ba ne. Dole ba ne, amma ina gani mutuntawa ne idan za ka ƙara aure ka tuntuɓi matarka: wance, kin ji halin da ake ciki? Kila ma ka sha mamaki ta ce da kai to ai manta da komai, kuɗin da na ɗauka na adashi ni na yadda na ma biya sadaki ne. Eh, za a samu ko? Eh, za a samu insha Allah. To sannan kuma mummunan wato tasirin boko, aqida da sauransu. Eh, wannan muqaddima ce kan abin da nake so na faɗa a wannan lecture. Wannan lecture tawa ga yadda na kasata. Nake cewa wannan lecture tana da gaɓoɓi kamar haka. Wannan yar paper alwaraiqa. Na farko, idan aka ce aure ana nufin me? Ta yiwu na ambaci wannan a muqaddima. Na biyu, ma'anar ganewa, me nake nufi da ganewa a wannan gaban? Na uku, ma'anar wayewa a nan. Na huɗu, ai ganewar ita ce wayewar. Waɗannan su ne abubuwan da zan gabatar. Abin da na gaya muku a farko shimfiɗa ne, muqaddima ce. To daga nan idan muka ce aure, nake cewa kalmar aure da Larabci na nufin nikah da Larabci, ko kuma ka ce zawaj. Kalmomi ne mabambanta a rubuce, amma kuma saƙo iri ɗaya suke ba ƙwaƙwale wajen canka, wajen ganewa. Sai dai abin da ba a rasa ba na abin da malamai ke kira dilalatul alfaz, an gane ko? Wato manuniya irin ta lafazi. A shari'ance kuwa a iya fassara aure da cewa wata alaƙa ce wadda ake kullawa tsakanin mace da namiji bisa wasu dokoki da sharuɗoɗi waɗanda aka ciro daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nagartar da kuma fahimtar nagartattun magabata, wato as-salafu salih, haka suka fahimci wannan, suka yi aiki da shi a matsayin kuma ibada. Dole ne ta'arifi na kowane irin istilahi ya ƙunshi wannan janibi na ƙarshe, ma'ana ya zamanto komai ka fassara shi to ka ce kuma dole magabata ya zamanto akan haka suka tafi. Saboda Allah ya faɗa a cikin sura ta 4 aya ta 115: wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Suratul Nisa aya 115. Duk wanda ya saba wa manzon Allah bayan hujja ta bayyana gare shi, ya bi hanyar da ba ita mu'mini ke kai ba, kenan duk fahimtar da za ka yi sai ka koma haka sahabbai suka fahimta. Shi yasa shekhin malamin mu Nasiruddin Albani, Allah ji kansa, yake cewa da Allah ya ga dama da bai ce wa yattabi ghaira sabilil mu'min ba, amma tun da ya ƙara kenan duk abin da zaka fahimta dole ya zama to bisa fahimtar magabata. Abin da ya gabata yana magana ne wato kan ma'ana aure a shari'a. A harshe kuwa malamai sukan ce aure a harshe me yake ne? Suka ce aure a harshe shine ka ɗauki wani abu ka sa cikin wani abu, idkhalu shay'i fi shay. Misali sukan ce nakahatul hasa akhfaf al-ibil, ko nakaha al-ayna an-nawm, nakaha an-nawm al-ayn, ko gabatar da maf'ul, nakaha al-ayna an-nawm, tsakuwa ta shiga kofatar raƙumi, ko kuma ka ce barci ya auri idanun wani. A taƙaice dai duk abin da ya lazimci wani abu sai ya ce da shi aure. Yau ai ko da wasu mukan ce kai dai wani mantuwa ta aure ka, ma'ana kullum kai mai mantuwa ne, yadda kullum mutum ana ganin shi da matarsa saboda tsabar alaka. Ina fatan kun gane ma'anar aure kenan a harshe. Saboda muhimmancin aure na riga na gaya muku komai Allah ta'ala ya sa aure cikinsa, na riga na ambata wannan a baya, ba sai na koma kai. To na biyu, me muke nufi da ganewa ne? Ka ce aure tsakanin ganewa da wayewa. Ganewar kamar yaya? Wannan ita ce gaba ta gaba. Na ce wannan na nufin aure ya gudana a yadda yake A bisa karantarwar Alƙur'ani mai girma da tabbatacciyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane ko? Kana haka din ya zamanto bisa fahimtar magabata. Ga su, ga misalai zan bayar na aure ganewa. Amma kafin haka, kun sani dai aure, yan uwa masu girma, na buƙatar rukuni, yana buƙatar kuma sharadi. Rukunin aure a sami wadda za a aura kuma wanda zai aura. Saboda duk zafaɗi ɗin ango ai ba zai auri babu ba. A can ɗaura a ce da wa, a ce wallahi zero. To sai mu ce kai ma zero, ba auren ke. So dole a sami wato wadda za a aura da wanda zai aura. Kuma dole ne aure ya zama yana da sharuɗa. Sharuɗan guda nawa ne? Huɗu ne. Sadaki. Saboda Allah ne ya faɗa ko ya ce me? Wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Eh, ku ba mataye sadakin su. Allah ina son tambaye ku. Da turanci wa zata ko zai ko za su gaya min ma'anar sadaki da turanci? Na? Dowry. There you are. Menene dalilin ku na kiran sadaki da sunan dowry? Kuskure ne. Idan ka koma tarihin harshe da asalin maganar, to zan muku bayani nan gaba. In na manta ku tuna ni. Kiran ainihin sadaki da sunan dowry kwari ne. Yana daga cikin wato mentality irin na yammacin duniya. Dama na sha faɗa, there is nothing Western education, but there is Western mentality. Babu Western education, babu shi. You can disagree with me, ba ka da matsala, ba ki da matsala. Amma na tabbatar miki nothing should be called Western education. Amma akwai Western mentality. Yana daga ciki abin da aka karantar da mu, Bible da church na kiran sadaki kaza kaza, amma muka ce dowry, dowry. Kamar ka kira Allah da suna God ne ka kira musulunci religion. Zan dawo kan wannan ina manta ku tunani. Abin da nake cewa a nan, sharuɗan aure mu samu sadaki, a samu kuma me? Ya jama'a, a samu me? Waliyi. Da sake tambaya, shi wanda zai zo ya karɓi aure a madadin ango, waliyi ake ce ko ba waliyi ba? Kuskure. Ba a kiran wakilin ango waliyi, sunan shi wakili ko wasiyi. In ka ji waliyi, technically ɓangaren mace ne ko a shari'a. Sai dai ka ce waliyin mace, amma ango ya zo ya karɓi abinsa, ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi, ko ya turo wani, wanda ya turo ba wali ake ce masa ba, wakili ake cewa ko wasiyi. Suna daga cikin abubuwa da suke ta yawo a bakunan mu, amma gaskiya ya kamata a sake haska musu tocila a kai. Sadaki, wali, sai ne shaidu. Sharaɗin aure na gaba sai ne, na faɗi uku. Siga, jamil. Mecece siga? Ita ce maganar da da ita ake kulla zaren aure. Ina kuma suka ce dole siga ta ginu akan yani al-ijab wal qabul. Ijab bayarwa, al-qabul karɓa. Kuma dole ne su ginu akan fi'ili madi ko mudari. Ka ce zawwajtuka iyyaha, na aura maka. Amma idan ka ce sa'uzawwijuka, zan ya aure bai kullu dan ka ce zan, future. Sai dai ka ce na aura maka ko ina aura maka, fi'ili madi ko mudari. Shi kuma mai karɓa ya ce mai qabiltu ko tazawwajtuha. Amma in ya ce same sa'atazawwajuha, sa'ankihuha, sai mu ce ku gaya mana za mu tashi mu tafi mun kaɗa rigar mu, yaushe za a yi abu. So wannan abu ne muhimmi idan ana magana aure, yani idan muka ce siga, siga ta kasance an gina ta a waɗannan abubuwa ɗin. To nake cewa ga ɗan misalai na aure ganewa. Na farko, yin istikhara kafin fara nema. Cikakkiyar mutum ya gane neman aure ya istikhara. Wallahi ke ma ki istikhara, shi ma ne. Kun gane ko? Saboda ya tabbata a hadisi, duk mai istikhara wallahi baya tabewa. Kada ka bari kawai ko fuskar mace ko ta ja hankali, ka bai wa mahalicci mai kowa mai komai zaɓi. Haka ke ma kada wani ya ja ki. Eh, je ka, na yarda ina so. Lakin wanda ya san me ya kasance a baya, Ya san abin da ke kasancewa yanzu, ya san abin da zai ci gaba da kasancewa har ƙasa ta naɗe, shine Allah. To fara neman zaɓin sa. Wannan ita ce alamar aure, ganewa kenan. Ka gane, ma'ana ganewa, ma'ana ka fahimci auren yadda Allah yake so, yadda manzon Allah yake so, yadda sahabbai suka yi. Ganewar da muke nufi kenan a nan. Da haka muka ce aure tsakanin ganewa ko wayewa. Saboda haka abu na farko da ke alamta mana ganewa, istikhara. Kuma ma'aura su nisanci irin istikhara nan ta yan wayo. Mutum ne ya gama ce yana so, kuma sai istikhara, kuma sai ce to Ubangiji, ko da ba alkhairi ya Allah, ko ba alkhairi dai Allah kamar shi alkhairi. Ah, to kenan ba Allah kake bai zaɓi. In shi kake bai zaɓi, magana ko ba alkhairi ba ta taso ba. Wa asa an tuhibbu shay'an huwa, wa asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum. Saboda me? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Saboda haka istikhara babbar alama ce ta ganewa. Kaga wance kana so, khalas. Wani ya ce yana propose zai aure ki, kice to kaga wani ka ce za ka aure ki, tsaya, ni ba ta kenan nake da ni da kai mu jami'a istikhara. Ya yake istikhara? Eh, je ka koya. In kin sani ki koya masa. Alamar ganewa ki. In ba haka ba, wallahi ba gane ba. Ɗaya kenan. Na biyu yake cewa dogaro ka cokan kan ga Allah, dogaro ga Allah kan bayan an yi istikhara sai a ce to shi kenan mun dogara ga Allah, saboda ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Wannan ita ce alamar aure ganewa kashi na biyu. Sannan binciken hali da kuma asali mai kyau. Aha, hada amr muhim jiddan. To tare mutum ya sha zuwa kyalkyal kyalkyal da nuna rana da ɗabe shi, ya je ya auro kajama kajama da kamaya kamaya, ita ma a je a cusa mata mugu, kila ɗan cultism ne, saboda abin duniya, ba a binciki hali ba. Daga baya a zo ana inna lillahi wa inna ilaihi, saboda an aje ganewa gefe. Na sha ba da misali a tarurruka na ƴan uwa mata irin wannan, ba na so na tsawaita, amma zan gaya muku a gurguje. Wani ne ya zo neman yarinya, yani iyayen suka ki damuwa da kirkinsa. Ga wanda ya fara neman yarinyar nan, yaron kirki, mutum salihi, taqi, khashi, abid, makarancin Qur'ani, amma saboda ba shi da sisi a hannu, ba shi da kwandala, ba shi da kyalkyal kyalkyal, aka aje shi gefe. Wani mutum yana ketowa, da ya keto sai ya sayo mota ya ba uban. Ita ma uwar sai kujerar Makka. Aka ce, kin gani ko? Kin gani yarinyar nan? So yake yadda muka rayu cikin talauci, mu cikin talauci, ga sauƙi Allah ya koro mana. Wancan yaron ki rabu da shi. Yarinya tana kuka, suka ce wallahi da ke sauri. A taƙaice dai suka aura mata wannan mutum, ashe matsafi ne. Ana auren kwana 2 ya tsafi da ita. La ilaha illallah. Inda kwaɗayi su kuda garin kwaɗayi shi. Saboda haka kwana 2 bayan ta mutu, sai dai gun iyayen fiƙiƙi fiƙaƙa da shi, yana hawayen ƙarya, abin da bature ke kira crocodile tears, hawayen kada. Ai wacce ta mutu. To saboda bala'in kwaɗayi ya rufe zuciyar, haka sai su tambaye shi ya aka ta mutu. Aƙalla muna buƙatar postmortem report, autopsy na likitoci. Aƙalla mu ga kabarin mana. Ina son ba dai son zuciya ba kenan. Sai suka mance da wannan, aka yi koke-koke na munafinci. Kwana 2 suka ce to ga kanwar, ko kana so? Eh, ba kuɗi ba, kuɗi. Ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Inji wani mawaƙi. Wai ra'aytu an-nasa qad malu, ni kan na ga mutane malu sun karkata, ila man indahu malu, ga wanda ke da malu. Menene malu? Aha, wa man la indahu malu, wanda ba shi da malu, to fa anhu an-nasu qad malu, suma mutane sun karkace sun bashi. Yace ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad dhahabu. Ra'aytu an-nasa man fadda ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nasu man fadda. Materialism ya sha kashi Da rugurguza da yin biji-biji da yin ƙasa-ƙasa da gidan aure. Ƙarshe suka ɗauki ƙanwar da suka ba shi. To amma ta Bahaushe wai rana tara ta ɓarawo, ɗaya kuma tawa, sai dubunsa ta cika a hannun ƙanwa. Bayan an yi auren sai yake ce da kin ga nan ɗakin, sai ta ga ɗaki an rubuta a cikin ɗakin "the dark room", albaitul muzlim, the dark room, ɗaki mai duhu. Yace to kin ga ko ina ki shiga a gidan nan banda ɗakin nan. Ahe, to ka san ɗan adam akwai curiosity. Yanzu misali mutumin da ke zaune a Kubwa, mun san inda take ba a nan Abuja, in ta ɗauro sai yayi wata bai ma zo nan unguwar ba. Amma duk lokacin da kace da shi an kafa doka an hana ka zuwa wani, sai ce wallahi sai an je mu ga me zai faru. Shine me curiosity. Inda za ka bar shi ba zai zo ba. To lokacin da ya ce karki kuskura ki, ta ce to wallahi sai na buɗe. Allah da ikonsa ya ci girki a teburinta ko santi yayi ya aka yi dai mance key ɗin mota a teburin da kuma key ɗin ɗakin. Ya je gun taron sa na Iblis, sai ta ce wallahi sai na buɗe tun daga key ɗin ga me zai faru. Tana buɗewa ƴar uwarta ta gani a kyafe da kasan bandan kifi. Ta sa kururuwa. Shi kuma yana gun taron sa na shekaru, da ya tuna abin da ya faru sai ya runtumi key ɗin mota. Gobe na kare masa. Yau kafin ya zo aikin gama, khalas. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Kenan me dalili? Kwaɗayi. To wannan na daga cikin rashin ganewa. Ana ganin wayewa ne ai kwaɗayin abin duniya. Kaga ai wayewa ce take su, ma'ana sun waye ga wanda za mu samu kuɗi, wancan mai addini ya kullum karatu karatu zaki ci. Har akwai iyayen da ke wannan izgilanci. Da haka malamai ke cewa kullu amrin la lillah akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ke ba dan Allah ba, ƙarshe a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata ana ganewa. Take cewa alamar ga aure ganewa binciken hali da kuma asali mai kyau. Dole ne mu binciki hali, mu binciki waye mutum. Alama ce ta ganewa wanda ya zo auren yarki da kanwarki, ko ya ce zai auri mahaifiyarka. Wani abu mamaki, a shari'ar musulunci ɗa shi ya kamata ya aure da uwarsa. Kun san da haka? Ƙwarai. Idan kana da mahaifiya za ta yi aure, in har ka kai, kai ɗaya kai kamata ka aure da ita, ba ba ta ba. Yana shari'a saɓanin mai hankali. So ma'ana dole ka binciki kirkinsa, ya ɗabi'arsa ta, ya zumuntarsa da masallaci, ya alaƙarsa da neman ilimi, ya rayuwarsa da mutane, fasiki ne, lalatacce ne, sai mun binciki wannan. Ba za mu ɗauki ƴarmu, ƙanwarmu, uwarmu, wace ce tamu mu miƙa mutum ba, sai mun san waye. Wannan aure ganewa ke inda ganewa. Amma duniyar kwaɗayi ta sa amince wannan. Almuhim da kake da shi is for the highest bidder. Har za ka ji wasu iyayen saboda rashin ganewa ta yi ita mace, eh, ko za ku takura mata, eh, yarinya mai farin jini irin wannan, ai kayan haja ne na mai rabo ne. Ƴar taku ce ta zama kayan haja, ai an wulaƙanta ta. Saboda haka wannan ba aure ganewa ba ne. Daga cikin ganewa binciken asali da halaye da kowa yanzu, sannan kuma tafiyar da neman aure yadda addini ya karantar. Ƙarƙashin wannan akwai abu guda huɗu da nake cewa yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Ƙarƙashin aure ganewa, idan za ka tafi courtship, za ka tafi neman aure, akwai abin da muke kira abu huɗu. Yaushe ne? Misali, duk wanda zai zo taɗi da ke a matsayin ki wanda ake nema a auren ki ko ƴarki ko ƙanwarki, to ki shata ma wannan saurayi ko wannan mutumin ƙarƙashin aure ganewa yaushe za ka zo taɗi. Shine ma'ana yaushe ne. In ya ce eh to eh zan zo, ka san mara gaskiya sai fara ina zan zo in bayan ƙarfe 12 dare, sai mu ce munafiki, 12 dare kowa da ya bacci, ba a yadda ba. Dole sai an ambata yaushe ne. Ɗaya kenan. Ku ce da shi misali ba za ka zo sai bayan la'asar ko bayan sallar magariba ko ana sallar shaka. Shine ma'ana yaushe ne ne. Na biyu, zuwa yaushe ne ne. Dududu minti 30 ya isa. In dai taɗin Allah ne za a yi, ba advertisement ba ne, tallan kai ne kawai. Ni ne wani aikin jikin jiki, ita ma ta faɗa, tallan kai ne. To dududu minti 30 ya isa. Shi muke nufi da zuwa yaushe ne. Wasu na cewa ai ya kamata ya danganta ga yanayin topic ɗin.
Biyu ke. Na uku, menene abin tattaunawa ɗin? Kashi 80% ƙarƙashin aure ganewa ya kamata ya zama zance ne mai kyau. Saboda Allah ya faɗa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas cikin suratul nisa. Babu alkhairi cikin kuskus ɗin mutane idan ba kaza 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 alkhairi ba. Saboda haka kashi 80% ya zama tattauna kirki. Misali, mai neman auren mace, wance to na zo taɗi da Allah kafin na dawo sati mai zuwa ina son ki je ki haddace min daga afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna. Haddace in na zo taɗi na gaba kawo hadda tasmi'i da zaki shine tattaunawa. Misali, in yayi zurfi to ka dan bata dan baitoci ko da na bai duniya. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل وذي نقص من الحديث عدة. Ki haddace baitocin nan. In yayi zurfi to da Allah ga waɗannan sentences ja'a Yusuf akala Muhammad, ki min li'irabi sentence analysis, idan na taho sati mai zuwa ki kawo. Wannan shine aure ganewa. Amma a zo ana tattaunawa kan siyasa, kan fina-finai nawa kika gani, dan Ibro nawa kika, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am, shi muke nufi da menene? Sannan kuma na huɗu, a ina ne inda za a yi taɗi ɗin? Ba aure ganewa ba ne a ga yarinya a ɗauke ta a mota mai tinted glass ko a zauna da ita a gindin bishiya ana abin da bai dace ba. Haramun ne namiji kaɗaita da mace ba matarsa ba, ba ƴarsa ba, ba uwarsa ba, ba kaza kaza ba. Tana cikin matayen da zai iya auren su, ba ta cikin mataye guda 14 da Qur'ani ya haramta da kuma guda biyu da manzon Allah ya haramta, ba ta cikin mataye guda 16 da shari'a ta haramta auren su. Saboda haka ƙarƙashin aure ganewa dole waɗannan abubuwa a kiyaye su. Taƙaita lokacin nema sai inda larura yana cikin aure gane. Amma a zo neman aure ga an kai shekara, wasu ma an kai shekara 4, shekara 4, shekara 5, shekara 6, abu ɗaya. Mene ne haka ya jama'a? Da Allah in tambaye ku, zai yi mutum ya gama ce yau, ya nemi aurenta a yau, a bashi a yau, ta tare a ɗaki a yau? Tambayar ku nake yi. Ba zai yiwu ba saboda haramun ne. Na'am? Oh, wato ba dai haramun ba ne, amma ba zai yiwu ba. To da Allah tambaye ku, da mu da ku su waye ke kawo da baibayin hana yiwuwa? Na'am? Gaskiya kun yi adalci, kun kyauta, ba ku ce a ku ba ne. Ƙarshe ma kun fara ba kanku laifi ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Amma ina so in yadda da cewa laifin laifi ne wanda yake common. Maza na yi, wasu mata na yi. Kuma wani abin da ke faruwa amma ya fi yawa game da mata. Sai ka ce ‘yan tsana yau ya zo, ba a je kawai an ga ainihin iya mai daddawa ba, a je an gaishe ta ba, ba a je an ga ainihin wato hajiya mai talle ba, a dinga kirkiro wasu dangantaka na ba gaira ba dalili. To amma zai yiwu a nemi aure yau, a fara yau, a ƙare yau, ta kuma tare yau. Ba mu taɓa ji ba. Eh, a kin daga hannu hajiya, ki rubuta tambayi. Za a amsa. Insha Allah shugaban wa zai baki dama ki amsa abin da ai tambayar. Kawai abin da nake cewa da ku a nan, yana daga cikin aure ganewa da Allah a takaita tsawon lokacin nema saboda kar a wahala. Ba mun ce yau a fara a yau ka ci ban goyi ba a yau ba. Ai ba karanta hali ba tukun. Ba a san ma waye kana magana a bincike hali duk yau za a yi ba zai yiwu ba. Amma wa ina gaya muku ne kaddara akwai previous record na waye su gaba da an riga an san komai da komai. Zai yiwu a fara yau kuma a ƙare yau. Abu na gaba daga cikin alamar aure wato ganewa, gabatar da addini sama da ƙabilanci da ɓangaranci da kuma abin duniya. Sau tari za ga mutum ai wannan ai kaza kaza ɗan ƙabila kaza ne, ai ba Bahaushe ba ne. To Bahaushen kai asuwa. Allah ce inna anzalna qur'anan hausawiyyan, Allah ya ce haka ya ce, ko ya ce inna anzalna qur'anan nigerian? Ina Allah da wani yaran ka wani Hausan ka. To amma wannan kidawancin na nan, ana samu cikin Yarbawa musulmi, ana samu cikin Hausawa musulmi, ana samu cikin Fulani, ana samu cikin Bare-bari. Duk ƙabilar duniya tana da wannan masifa.
Bala'in ji cewa ni ba zan aura ma wani ƴata ba da sauransu. Inda mun kawo da maganar kabilanci, to ya aure ya zama aure ganewa. Ku lura, ba kabila ce illa ba, kabilanci ne illa. Kabilanci daban, kabila kuma kamar ki ce ba ƙauye ne illa ba, ƙauyanci ne illa. Ba dabba ce illa ba, dabbanci ne illa. To wannan shi ne, saboda haka yana daga cikin aure ganewa a kawar da wato maganar kabila ko ɓangaranci da abin duniya. Daurin aure yadda suna ta ce, tsarin tarewa yadda suna ta ce, yana daga cikin ma'anar aure ganewa. In aka yi aure ya za ta tare? Tarewar mace ta hanya ɗayan hanya uku: ko dai babanta ya kai ta ɗaki, ko mijin ya kai ta ɗaki, ko ƴan uwan babanta su kai ta ɗaki yadda aka yi mana na Aisha. Aure ganewa ke yadda suna ta ce. Shigar ango ɗakin amarya a dare na farko yana mai guzurin nono gare ta, kamar yadda ya zo cikin hadisin na Asma'u bintu Yazid ibn Sakan. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi da isnadai guda biyu, ɗaya na ƙarfafa ɗaya. Haka al-Imam al-Munziri ya ƙarfafa shi da shi da al-Imam al-Humaydi cikin Musnad ɗinsa. Ma'ana yana daga cikin aure ganewa a daren farko da ango zai je ɗakin matarsa ya mata guzurin nono. Haka suna ta ce. Ko da dai hadisin ya ce sharab, abin sha, amma sai ya ce laban. Har na Asma'u, wadda ita ce ta sa na Aisha a gaba ta kai ta ɗaki, annabi ya shigo ɗaki sallallahu alaihi wasallam, sai ya sha nono, sai ya miƙa ma Aisha. Kunya irin ta ya mace, sai ta kasa sha. Sai na Asma'u bintu Yazid ibn Sakan ta ce, "Ke, khudihi min yadi Rasulillah, karɓa ki sha mana." Ta karɓa cikin nauyi, ya mace. To sai annabi ce, "Sauran mata ku sha da kuka rahota." Suka ce, "Ya wallahi ni ko." Ta ce, "Kar ku tara yunwa da ƙarya, kuna jin ku ƙarya." Ashe ba kunya bane surki ya je gidajen surukai a ce ga abinci, yana wallahi ya koshi, kuma ya je waje ya nemo gurasa. Ba daidai bane. Da yawa mukan kasa gane me ake nufi da kunya a duniyar Bahaushe. To amma da yawa masu da'awar kai ya waye, nawa ne ma suka san ranar da ango zai ɗaki ya kamata ya guzurin nono misali? Sauran abubuwa na shirme ke faruwa. Saboda haka kun ji wannan kenan. Wannan hadisi tabbatacce ne kamar da na faɗa. Sannan kuma yin sallar nafila raka'a biyu shi da amaryarsa, saboda athar na Abi Sa'id, bararren bawan Abi Usaid, wanda Abubakar ibn Abi Shayba ya rawaito cikin musannaf ɗinsa, shi da Abdurrazzaq cikin musannaf, kuma isnadinsa ingantacce ne kamar da Sheikh Albani ya faɗa cikin littafinsa Adabuz Zifaf. Shi ne ma'ana aure gane. A kai mace ɗaki bisa yadda suna ta ce. In an goyi shiga ɗaki, ya ainihin ya sallar nafila raka'a biyu, ya ba ta nono. Sannan kuma yana daga cikin aure ganewa ya ɗora hannunsa a goshinta a matsayinta na amarya a daren farko, hawo hannunsa a goshinta ya karanta wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa Af'alul Ibad, haka Abu Dawuda da Ibn Majah da kuma Al-Hakim da Al-Baihaqi, haka ma Abu Ya'la cikin littafinsa Musnad da isnadi wanda yake hasan. Aure gane mai kenan. Sannan kuma ya tabbata a sunna wato ainihin su yi wasa kafin saduwa, dan hadisin cewa ɗayan ku kada ya kusanci iyalinsa har sai ya aika da ɗan saƙo rasu. Malamai suka ce ma'anar ɗan saƙo duk abin da zai ja hankali zuwa ga wannan saduwa a wannan lokaci. Yana daga cikin aure ganewa yin addu'a lokacin saduwa. Addu'ar ita ce: Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ma'ana, Allah ka nesantar da mu gabarin shaitan, abinda ka azurta mana shi a dalilin wannan saduwa ka kawo da shaitan gabarinsa. Saboda manzo Allah yana cewa: fa in qada Allahu bainahuma waladan lam yadurru shaytanu abada. In har Allah ya kaddara musu samun ɗa, wannan ɗa kwalelan shaitan da shi. Yau aure ganewa ya karanci, da yawa cikin angwaye ba su ma da wannan addu'ar ba. Ba abin da ya shirme su da sunan aure ganewa ko wayewa, wasu abubuwa ne na shirme. A'udhu billah. Akwai waɗanda a wannan dare na farko Abokanansu ne ke raka su ƙatti su je. Rakiyar nan iri biyu: akwai rakiya irin ta al'ada, a raka ango ɗaki ya je, wai in ya zo shiga ɗakin kuma sai ja tunga, ana to ka shiga mana, ina ni wallahi ba zan shiga ba, kuma ƙarya yake, yana son shi, ka shiga mana, yana ba zai shiga. Sannan kuma sai a tura shi ɗakin. Wata bakar al'ada da muka taso muka gani a ƙasar Hausa, a'udhu billah, ba daɗin ji, wannan ya fi ƙarfin ma ka ce wayewa, wato ainihin wannan ci baya ne, kidahumanci ne. A ɗauki wai ango, a'udhu billah, a daka akan amarya, sai a kulle ƙofa. Wata tsohuwa kuma gulmawiya tana nan wai tana sa ko me zai faru. Wannan maguzanci da raƙumanci da agwagwanci da akuyanci har ina haka? Amma alhamdulillah, albarkacin karatu da bincike da nazari da fahimta, waɗannan abubuwa sun gushe. Kuma wallahi ina son ce da ku, albarkacin da awar da kuke ta yi, kuna bazama lunguna lunguna, kuna wannan aiki, mu mun tabbata wasu daga cikin ci gaban da aka samu ba namu ba ne kadai, kuna da wato rabo irin na zaki, lion share insha Allah, na lada kan wannan aiki. Na ɗan kawo wannan in bracket, ko da kun gamu da ƙalubale da matsala, ƙarancin abun hannu da suka, ya za a yi mata su yi wannan, manta da wannan, ba a taɓa aiki na kirki ba ba gamu da matsala ba. Almuhim ka tsarkake zuciyarka, Allah ya zama shine jagora. Mu kuna ce kan malaman suna da suke muku jagoranci, dan babu addini karɓaɓɓe wallahi idan bai gina akan qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. Sai zama hadaka. We salute your courage, muna ƙarfafa ƙoƙarin ku da himmar da kuke kai, da fata Allah zai mu jagoranci. Dama na ci wannan in bracket. A gurguje, na ga lokaci ya riga ya kawo. Dama matsalar kenan ce da ku lokacin da aka fara a ƙure ne, kuma sannan kila paper duka duka ina shafi na 5 ne tukun. Sannan kuma yana daga cikin muhimmi alamar aure ganewa yin walima bayan ɗaura aure da kuma tarewa. Ku ji da kyau, yin walima bayan ɗaura aure kuma bayan an tare. Saboda nace yin walima ko ya tabbata a hadisai da yawa. Daga ciki zan ɗauki hadisi ɗaya. Akwai hadisin Anas wanda Ibn Sa'ad da kuma Imam Nasa'i, Ahmad bin Shu'aib suka rawaito cikin Al-Walima da isnadi wanda yake mai kyau, isnadi wanda yake hasan. A duniyar ilimin hadisi, science of hadith, in ka ce al-hasan, hadisi hasan ɗan uwan sahihi wajen kafa hujja, kamar da al-Baiquni ke cewa wal hasanul ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kasayshtaha, ko da dai an masa gyara cikin abin da ya faɗa, amma hadisi hasan wanda ake cewa sound ana kafa hujja da shi. To hadisin ana sanar cewa manzon Allah ya yi walima bayan yin bina'i da Zainab. Haka hadisin ya ce, lamma bana bi Zainab aula. To nan malamai suka ce, to shin walima ana yi ne kafin mata ta tare su saki labule su ya su, ko sai bayan tarewa? Fuqaha suna cewa wa tuqamu al-walimatu qabla al-bina'i wa ba'da al-bina'. Ana yin walima kafin miji tare da matarsa, amma wanda ya fi kyau, ya fi kusa da wannan riwaya, walima an fi so a yi bayan an yi aure, mata ta tare, miji ya tare, sun kusanci junan, sun san junansu bisa raya sunnar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai a yi walima yanda wannan hadisi ya zo da shi, hadisin na Anas. Amma in an yi kafin haka, khalas, insha Allah yayi, amma zai fi kyau a bari sai bayan tarewa kamar da muka ji. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin ma'anar aure ganewa a taƙaice dai, a taƙaice, a taƙaice, tafiyar da rayuwar aure ka cokan kan dokokin musulunci ba tare da la'akari da wani abu wai shi wayewar zamani ko ci gaban zamani ba, wanda ci gaba ne kawai irin na mai haƙar rijiya. Yana daga cikin ma'ana aure wayewa, ban kawo a nan ba, miji ya gaya wa, ya karantar da matarsa, ya ilmantar da ita, ya bata haƙƙinta, ya dawo gida da wuri, ya tattauna da ita, ya tausaya mata, ya girmama iyayenta, ya kimanta iyayenta, dukkanin danginta ya ba su haƙƙi daidai iya aure. To sai gaba ta gaba. To me ma'ana aure ya wayewa? Nake cewa ita kuma wayewa fa ruɗuwa da al'adun kafirai da rungumarsu da kuma aiwatar da su ka'in da na'in lokacin aure, tun daga nema har zuwa tarewa, an gane ko? Haka kuma yadda ake gudanar da zaman auren. Dalili shine wai an waye, an ci gaba, an ba zamananci ko modernity haƙƙinsa. Me dalili? Ya yi boko aƙida. Me dalili? Miyagun abokanai da ke wato da ƙawaye. Saka iske yarinya an mata aure, wallahi so take ta aure ganewa, Ba wayewa ta zamani ba, amma miyagun abokanai yanzu to ke na muna kawa kawai haka za a aure ba cocktail party, wani irin aure ne haka busa kai a bushe. Daga nan sai kaga sun jata, sai su yi mata tsakiyar da babu, su yi mata canka cakare, shi ma mijin zane ne ya da muje mu. To wannan shi ne abin da ke kawo abin da muke kira aure wato mai wayewa. Daga cikin abin da ke kawo aure wayewa, samun wadata. Saboda kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum kan yi dagawa saboda ya wadata. An taɓa yin wani mutum da ya yi aure, walimar auren cocktail ɗin da aka yi a jirgin sama aka yi. Ɗaya mana arziki gashin hanci. La ilaha illallah. A sama aka yi, aka tsaye da jirgin, a nuna muku in kun yi sauƙi mana talakawa miskinai, ku yi za ku iya. Do if you can. Dalili dan adam ke. Shi yasa ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum akwai dagawa, akwai baroboko, akwai toroboko, akwai izza. To abin da ke kawo aure wayewa kenan. Sannan daga ciki kuma akwai son a zama daban, abin da malamai ke kira khalif tu'raf. Rayuwa cikin kafirai, rashi ko ƙarancin ilimin addini, mummunan harsashi na tarbiyya tun daga gida, tasirin kallace-kallace da karance-karance masu gurɓata tunani, raina kai, an gane ko, da kuma tunanin kasawa, abin da ake kira inferiority complex. Amma fa a lura, girman kai daban, girmama kai daban da dai sauransu. Yana daga cikin alamomin wannan ci bayan da kuma daburcewa tunani wanda wasu ke yi da ganin kai ya waye, a abubuwa kamar haka. Alama na ambaci alamomi guda 10 waɗanda kuma har wayo suke ƙara nuna aure wayewa ne. Fifita kyalkyalkyalkyal akan hakikanin kyau. Daga cikin abin da ke kawo aure wayewa, tunanin aji, wani abin da muke kira class consciousness. Class consciousness, tunanin cewa a ni fa gidanmu kaza ne, ba zan aure wani ba sai idan mai wannan aji. Yana daga cikin ma'ana aure waye. An gane ko? Ko da haka din zai fitar da tarbiyya. Na uku, fifita duniyanci, wato so ba don Allah ba. Na huɗu, rudin mace da kayan ƙawa domin samun fada a wurinta. Akwai masu auren mota in suka je neman aure saboda su ja hankalin da saboda mota da suka kawo wai. Da masu auren takalma irin na garari, da masu burga da wayoyi irin na hannu a zamanin yau. Kai har ma, an gane ko, har ma da biruka irin na ƙwambo a zahiri, amma ashe biron karabiti ne. Akwai waɗanda suke dan ruɗan yara su je musu da biro yana kyalle, ashe bugun ma abu ne, big boy wa fi shi kyau. Kuma abun bakin ciki, da yawa daga cikin matan da ba su binci aure ganewa ba suka ruɗu da ire-iren waɗannan kyalkyalkyalkyal ɗin. Mata masu ƙarya da bagwanja ko goran roba a nane a haƙora, wai a dole su alhazai ne an je aikin hajji. E fita da yin tattaki da yarinya wai don asaba, abin da suke kira familiarizing strolling da sunan kai ya waye. Ba ba shi yarinyar ba, amma zai ɗauke ta su je beach zauna saboda kansu ya waye, wayo da su. La ilaha illallah. Kaɗaita lokacin taɗi irin na neman aure da sunan kai ya waye, zai iya ɗaukanta a mota su je otal, a'udhu billah, Allah kaɗai san me ke faruwa. Zuwa masallatai domin ɗaurin aure amma da yanayi na nuna isa da kasaita saboda matsayin wanda za a ɗaura masa aure. Na kawo wannan a ɓangaren aure waye. Suna yi za a ɗaura aure, ya yi algafa ta malam sanata ne zai zo. In ce sanata, and so what? And so what? Dan yana sanata. Muka ce ko kun san mimbarin nan ya fi sanata, ya fi shugaban ƙasa. Nan ne muke fata muke wakiltar Muhammadu Rasulullah. Wanda ka ce sanata, shugaban ƙasa, this is reactionary thought. A wurinmu ai nan ne komai ake kisa shi, ake gina shi, ake dasa shi. Kowaye kai in za ka zo masallacin ɗaurin aure da Allah a ji girman kanka. Ka kalli ɗakin Allah ne. In ba kalli limamin ba, to ka kalli ɗakin Allah. Wanda muke cewa kenan. Amma da sunan aure wayewa, akwai masu shigowa ana ɗaukar kyamarori da flash da waye da sauransu a cikin masallaci. Har ma da maroka. An gane ku, a cikin masallaci.
Ana turo koko, ana buro koko, ana girman kai. Kuma da abin da ake kira wai ainihin kuɗin malamai. Ko da dai wannan ba za ka ce da shi wayewa ba, amma wayewa ne abin wasu. Su malaman waye ce da su in an ɗaura aure sai an ba da kuɗin malamai? A ina ga gani? A ƙur'anance ko a sunnance ko a sahabance? Da ghair mawjud. To na kawo shi shi ma ana. Sannan kuma ɓarnatar da dukiya wajen gayyatar mutane zuwa ɗaurin aure, TV, radio, IV da sauransu. Ko kun san akwai waɗanda saboda isa har ma sukan aika NTA ainihin gayyatar aure? Ba na ce laifi ba ne, amma abin da nake cewa, kalli kuɗin da za a kashe, kalli isa, kuma yawanci ana yi ne saboda riya. Haka da gindaya masu neman aure kayan lefe waɗanda sun fi ƙarfin mutum, ko a biya dukiyoyi maɗuɗai da sun wuce hankali. Yarinya ta zama kamar kayan ciniki, commodity, ta yadda in mijin ya aure ta, in ta ɓata masa, ce ke kusan fasa yanki na yi ai saboda an wulaƙanta ta. To ƙarƙashin aure waye, har ma za ka ji masu cewa, kin ga ni fa ina canza mata yadda nake canza hula ko takalmi, saboda ya kashe a ɓangaren dukiya na TV da IV. Kuma wani abu da ke nuna wai alamar aure wayewa, ka kalli da yawa daga cikin masu invitation card, ga hoton yarinya din, ga namijin ta dafa shi yana talla da ita, in ka taɓa shi kai ya waye. Wani lokaci kuma a cikin IV sai a je a yi mai golden color da sunan Allah, kuma a yi jifa da shi a taka. Wani lokaci kuma a ba da wayoyin telefon, yawanci na bogi, kai ta nema a ce da kai the number does not exist, saboda ana kiran kasuwa an kaɗa ƙararrawa da sauransu ne. Wani lokaci ma a baka email address, amma wallahi duk bogi ne, karabici da sunan mai kai ya waye. Da haka a wannan gaba muna jan hankali ma'auran ku tsoron Allah. Yanzu kai baka da kishi, wadda za ka auren ka dinga wato tarairai da ita a cikin kati, ai ta ce wannan baka da kishi ne. Ma'ana ta garo kashe dukiya da bai kamata ba. A gurguje, al'adu waɗanda ba a san da su a musulunci ba lokacin aure, irin na kafirai, irin su wedding gown. Yau da yawa cikin musulmi ɗan boko, la ilaha illallah, suna sayan abin da ake kira wedding gown. Wa ma adraka ma wedding gown? Menene wedding gown? Wani irin shedanci ne. Sarauniya Diana a 1981, lokacin da Prince Charles ya aure ta 81, aka yi bikin aurenta a Buckingham Palace a London. Duk wanda ya ga wannan auren, in ka ga irin rigar da ta sa, wedding gown da aka yi Church of England aka yi biki, da ka san aljanna. Wannan ne yan boko aƙida da suke gani kai ya waye, sai a tashi musamman a je London ko a je boutique a Paris a je a sai wedding gown. Kuma wannan inda abin zai baka haushi, ka je Egypt, Larabawa musulmi. Me yasa musulmi? Annabi ya gargaɗe mu game da bin Yahud Nasara. Allah ya hana bin kafirai. Je ki karanta aya ta 28 cikin suratu Ali Imran. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. يا كما ساكي فدا أتكين آية 143 أتكين سورة النساء: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Ya sake faɗa a cikin suratu Al-Ma'ida aya ta 51: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Nassoshi da ke magana kan kafa koyi da kafirai, amma da sunan kai ya waye, ana zaune ne a Ingila, ana zaune a Faransa, sai a zo masallaci a ɗaura aure, amma za a je a sayi wedding gown irin na arna, irin na kafirai. Shi ma na kawo shi ƙarƙashin mai aure ne waye. Sannan kuma abin da suke kira engagement ring, zobe na engagement. A Shekul Albani a cikin Adabuz Zifaf sai da ya bi diddigin asalin zoben nan da miji ke sa mace. Asalinsa daga church ne, don sai an zagi Allah tukun ma ake sa abin nan, wani abin ƙwarai, sai an ɗauki an kai ƙaramar yatsa a ce, "In the name of the Father, the Son and the Holy Ghost." Astaghfirullah, dan asali muke faɗi da sunan ɗa, sunan uwa, sunan ruhu.
Sannan zoben ya koma a sashi na sashi. Akwai cikin musulmi da aka haifa sunan kai ya wa jazakumullahu khair. Sannan kuma barakallahu fina wa fikum jami'an, fikum jami'an, ciyar da amarya kek a bainar jama'a. Akwai fa gwamnan da ya aure musulmi saboda ya aure yar babban mutum a ƙasar musulmi, a jihar da ake shari'a. Haka suka fito mai da jama'a da babban riga ya sa mata da babban riga, ana ta kuma kabara. Me ka kabara wurin? Subhanallah, wani irin kabara? Ai kana da musulunci, ko dai musulunci gaba ɗaya ko kafirci gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi kafa. Allah ba san karɓa masa kafa. Wani abun dariya, abun mamaki, wai wata rana ne shedan ya je gidan giya, sai ya ga wani mutum a gidan giya yana kwankwadar khamru walle. Kuma da je masallaci sai sake ganin wannan mutumin, sai ce, ah, to ni gaskiya ban gane ba, ka raba mu hankali. Ina wani da Allah ka tsaya a gidan giya, amma na Allah ne to ka tsaya a masallaci. Shedan kenan la'anani ba san raba masa kafa. Kaga mutane da sunan kai yawa, kai yawa, an ci gaba, ana sa wedding gown, engagement ring. Akwai zobe, musulunci bai hana zobe ba. Sai yawa matar ka zobe yadda sunna ta ce. Sai mata ma na zinari, da mu a fahimtar mu sa zinari ga ya mace ba haramta, ga namiji ne haramta. Yana ko da akwai khilafa tsakanin malamai. Ka je duk inda za ka je ka yi shopping, ka sai mata kaya mai kyau, je ka Jidda, je ka Madina misali. Amma ka ɗibi kuɗi a hau jirgi a je Paris, a je Luxembourg, a je New York, a je wane ne wane ne, khalas, da sunan kai ya waye. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Sannan kuma ciyar da amarya kamar da na faɗa tsakanin jama'a, ita ma ta ciyar da shi, ana musu tafi. Aure waye, cocktail party. Na bincike kan asalin cocktail party, ina bincike a shafin nan na aji kundin bayanai na Encarta cikin kwamfuta, sai suka nuna ai cocktail party na da asali da hot drink. Babu inda ake cocktail party asali ba ce da giya ce. Ko da ga cewa to ai ba haka muka yi ba, ko asuwa karan kaɗa miya ko yanzu san da kai. La ilaha illallah. Yana daga cikin aure wayewa a fita abin da ake kira watan zuma, honeymoon. An fita honeymoon, Larabawa suna kiran sa shahrul asal, shahrul asal, watan zuma. To da Allah na son tambaye ku, in ma kace, ah, to malam, me laifi dan sun yi aure sun tafi hutu, yani ai honeymoon aka tafi, sai mu ce na ji honeymoon. Ina son tambaye ka, ki, ku, su, mu gaba ɗaya, wannan watan zuman asalinsa daga hadisin Muhammadu Rasulullah ne ko asali daga ainihin Euro-American civilization ne, daga Turai ne da America, daga ƙwaƙwalen mutanen da suke yaƙar mu ne? Kuma ku lura, Ibn Khaldun cikin muqaddima yake cewa yawanci mutum yakan yi ƙoƙari ya bi wanda ya zo rinda shi. Turawa sun mana mulkin mallaka, shi yasa komai nasu kuke ganin burgewa ne. Mun fi burgewa mu je mun iya Turanci, ba mu iya Arabiya ba misali. Mun fi burgewa mu ga ainihin muna zaune a Turai. Mun fi burgewa kaza kaza, ai shopping ma sai da aka je Turai aka yi shopping. Menene wannan ya jama'a? Da sunan mai aure gane, aure wayewa. Na'am, na'am, na'am. Menene laifi an gama ɗaurawa wani da wancan aure, ya ɗauke ta sun tafi umra? Ya fi kyau ai. Ku tafi umra, ku je ku kai wa Muhammadu Rasulullah ziyara, ku je Ka'aba, ku je ku sha ruwan Zamzam, ku roƙa ma Najeriya addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya yi mana bakin ciki da wahala. Ku roƙa mana Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirci da kafirci. Shi ya fi da kuɗi kuɗi ku je manyan otal a irin su Ingila, otal a Amerika, saboda ƙafafa da buroko da toroko wanda babu lada, babu alkhairi ciki. Sannan abu guje dan shugaba ya ce da lokaci ya kawo jiki. Bayan ji wannan nake cewa Allah kare mu daga sharrin jahilci. Na huɗu, yo ai ganewar ita ce ma wayewar ai, ko shakka babu. Ai wanda ya dage kan bin Allah akan kowane abu na rayuwa, wanda aure na daga ciki, ai wannan shine waye. Ba wayewa irin ta wahayin, ba wayewa irin ta wahayin shaitan ba. Da yawa daga cikin wasu mataye na ƙasashe na musulmi a yau sun bi kururuwar Iblis, Inda aka yaudare su da sunan wayewa da kuma yanci, inda har ya kai musu ga dokokin da suke haramta wai namiji auren mace fiye da ɗaya. Wallahi akwai cikin ƙasashen da a yau auren mace fiye da ɗaya haramun. Ni na saka a Morocco a yanzu aka suna yi da sauran ƙasashe. Na kama ne a matsayin misali. Haramun ne ka auri mace fiye da ɗaya da sunan mai sun waye, saboda su faranta ma Turawa rai. Akwai ɗaya daga cikinsu, wasu ƙasashen kuma ba su haramta ba, amma in za ka yi sai ka nemi lasisi daga matar. To ke da Allah ya lafiya, nan yi ƙarin aure ne, me kika ce? In ka ce to shikenan, an yarda, sai ka je ki aure. Har an samu wani musulmi da ya yi aure, sai jami'an ya ƙara aure, sai jami'an tsaro su kai masa diran mikiya a gida. Ana tuhumar saboda ya laifi. Sai wani ce da shi, idan suka zo kar ka ce matar ka, ka ce abokiyar rayuwa ce. Ka ce to an zo ne ka laifi ta, sorry, she's not my wife, she's a friend. Oh, we're sorry, we're sorry, we're sorry. Ya muna bakin ciki, ai mun ɗauka matar ka ce, kai kai ka kare ɗauka da ƙawa ce. Allah ya haƙuri, wata maka ne. Kuma ƙasashen musulmi ne fa, ƙasashen musulmi ne, da sunan kai ya waye. A yau haka yanzu misali a Ingila, idan mace ka ɓata tana iya koranta da gidanka mace. Kai ya waye. A ɗaya daga cikin dokokin ƙasar Faransa, wannan a cikin off ba a cikin record ɗina, abin da na tuna ne, lokacin shugaban ƙasa Mitterrand na Faransa, socialist ne, yana da wani mai bashi shawara kan harkokin siyasa, ana kiransa Jacques Attali, yake cewa, ina quoting ɗinsa, "We believe it is in our culture that if any man reaches the age of 60, he has outlived his productive capacity. He should be gotten rid of by euthanasia." Duk mutumin da ya zarta shekaru 60, amfanin sa ya kare, a iya kashe shi ta hanyar euthanasia. Sannan kuma dokar take cewa inda mutum zai shigo gida ya tadda wani mutum da matarsa suna alfasha, wal iyadu billah, sai dai ango ko miji din ya tsaya ya zura masarautar Allah ido, sai sun ƙara iblisancin su. Inda wannan mijin zai daki kwartun, inda kwartun zai lakaɗa masa dukan kawo wuka, ya daki banza. Kuma inda zai kashe shi, ya kan banza. Dalili suka ce akwai mutual consent, ai matar ta yarda, shi ma ya yarda. Duk aure wayewa ke na wurin su. Muna gani wasa wasa wannan shedancin ba zai iya shigo mana nan fa in muka yi nesa daga addini fa, in muka yi wasa da karatu ba, ana shiga ana karatu boko kuma da hankali ba, akwai bokoism ba, negative bokoism. A mai da hankali, ku zage, ku cije, ku miƙe, ku ci gaba da wannan aiki mai albarka. Allah ya ƙara muku albarka. A gurguje saboda yanayin lokaci, jazakumullahu khair. A nake cewa, okay, daga ƙarshe, daga cikin alamar saki, wato daga cikin alamar wayewa shine tana iya sakin sa. Daga ƙarshe ina miƙa wa ma'aurata waɗannan nasihohi ga su kamar haka. Wajibi ne mai da cewa aure number one ibada ne. Ita kuma ibada tana da sharuɗa da rukunai, ba sai na faɗaɗa ba. Nasiha ta biyu ga ma'aura gaba ɗaya, ana yin aure ne domin neman yardan Allah azza wa jalla. Na uku, ana yin aure domin raya sunnar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, ana yin aure ne domin samun natsuwa da taimakekeniya. Je ki karanta sura ta 30 aya ta 21, da kuma yaɗuwar saiwowi na dangantakar ɗan adam. Je ki karanta sura ta 25 aya ta 54, inda Allah ke cewa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira, suratul Furqan. Sannan kuma na biyar, ana kulla aure ne domin tunanin samun zurriya ta gari kuma salih. Na shida, ana yin aure domin sauka, domin yaukaka da kuma gwababa yaɗuwar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe kuwa anya zai yi ai daidai da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce mun ɗora harsashin neman aure da rayuwar aure akan waɗannan misalai da muka ambata sama? Ya fi kamata mu sani cewa aure ga Turai da Amerika da kuma sauran sassanin da ke da'awar ci gaba da kuma wayewa wani abu ne na sha'awar rai da son zuciya. Yau a Turai akwai abin da ma suka halatta, ana kiransa wai same sex marriage. Mace, a'udhu billahi, ta zauna da mace a matsayin mata da miji, namiji da namiji, astaghfirullah. Canada da Belgium da Spain da sauransu har sun kafa doka, sun halatta abin da suka kira same sex marriage. Har ma nake cewa wai har da suka za a cin danko, Afirka ta Kudu ita ma ta shigo sau, ta halatta aure tsakanin namiji da namiji, mace da mace. Kwarai da gaske, har da suka za a cin danko. Babban dalilin su wai shine da'awar Ai an riga an ci gaba, kai ya riga ya waye. To muna fata Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Zan sake karkarewa da yin dajiya da aya ta 228 inda Allah ta'ala ke cewa: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Mata suna da haƙƙi a martaba su, a alkinta su, a karrama su yadda su ma Allah ta'ala ce a martaba su. Na ƙara addu'a Allah ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka, ya ƙara muku himma da jajircewa da kafewa da tsoron Allah da ikhlasi da yawaita neman ilimi, kuma taimake mu wajen mutuwa akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kar mu damu da zagin mai zagi ko kyarar mai kyara ko sukar mai suka. Duk wani abu mai tsada, mai daraja, mai kima, sai an jarabe ka kai, sai ka sha wahala, sai ka yi haƙuri, sai an ci kwakwa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Allahu akbar kabira. Muna godiya na musamman ga babban malaminmu Malam Muhammad bin Uthman da wannan ilimi mai tarin yawa wanda ya karantar da mu a wannan lokaci. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ya mashi aljanna. Saboda ƙarancin lokaci ba zai yi in tuso cikin abin da ya ambata mana, amma ina sane da kyau cewa mafi yawancin idan ba duka ba an kula an kuma saurara, wasu ma sun rubuta, kuma bayanan da aka yi na tambayoyi a nan yana tabbatar da cewa an fahimci karatun da kyau. Sai dai ba zai yi malam ya amsa wa'annan tambayoyi da aka rubuta ba a ɗan kankanin lokaci wanda yanzu nan kusan za a kira sallar magariba ba. Tambayoyin da aka rubuto kusan 42 ne a takarda, waɗansu suna da goyo, wasu goyo biyu, wasu. To da Allah ya haƙuri idan ba a ji wasu tambayoyin ba. Sa'annan kuma wasu na kama da juna, sa'annan kuma gaskiya waɗansu akwai abin tausayi da yawa a cikinsa. A kafin malam ya ba da ansa, zan ba da shawara ga iyaye na mata: idan an koma gida a yi ƙoƙari waɗansu tambayoyin a samu malamai na kusa masana sunna su ba ki shawara wanda ya dace, saboda wasu tambayoyin a fil haƙiƙa ba sai an faɗe su a fili ba. Na so a ce malam ya tisa wannan karatu a harshen 'yan mulkin mallaka, ko da yake na san mafi yawa a nan ana jin Hausa, amma da saƙon zai zanto ya fa'idantar da wasu koda a kafafen wa'annan masu ɗaukan wannan karatun, dan ya yi bayani wanda yake da a ce za mu kula lallai da za a samu gyara ba ƙanƙani. Amma kash, babu lokaci. Idan na miƙa mashi a wannan microphone ɗin domin ya fassara, ina ga za mu tashi ba a ansa kowane tambaya ba. Saboda haka akwai alkawarin da malam ya yi, wata ta tuna mana, ta ce, "Salamu alaikum, you asked to be reminded the right name for sadaki in preference to dowry. Please do."
And I will do, insha Allah. Gaskiyar magana, sadaki yawanci abin da muke cewa shine dowry. Amma hakikanin lafazin da ya kamata shine NG, nuptial gift. Nuptial, nuptial gift. Well, ta yiwu ka ga cewa to a mai dowry take nufi ne. Bambancin shi ne, ka kalli asalin tarihin kalmar dowry, ta fi kusa da abin da coci, an gane ko, ke karantarwa ke kuma yaɗawa a Turai.
Amma lafazin nuptial gift ta fi kusa da ma'anar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala nihla, da ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna min nihla. Amma ba wannan nufi dan ka ce ko kin ce ko sun ce dawrin an yi laifi ba. Semantics ne kawai, ai kalma ce ai. Duk abin da nake so da a fahimta an fahimta ai, amma kuma wannan bai hana ka tafi zuwa ga abin da yake mafi dacewa ba. Kamar misali da muke ta faɗa ne, misali God, idan ka yanzu misali ku ɗauki complex na fassara Qur'ani na Sarki Fahad da ke Madina, sai da suka ɗauko translation na Abdullahi Yusuf Ali gaba ɗaya suka yi review ɗinsa, wanda Dr. Muhsin Khan ne da ke can jami'a, duk inda ya amfani da kalmar God suka cire shi, suka ce domin kalmar God is insufficient, is deficient, wata kalma ce da ba za ta iya baka hakikanin kalmar Allah ba. Kuma gaskiya ne, saboda turanci kalmar God za ka iya mai da shi mace, ka ce goddess, ka isa ka ce Allah has zai yi God, gods, ka ce Allah's, Godfather, ka ce Allah Father. Ire-iren suna nan da yawan gaske, mun sha lakcoci a kai. Idan dai ta kama ya zama dole, to ka faɗi abin da kawai shine mafi aldace. Ƙarƙashin wannan ne na ambaci wannan, ba wajen na ce idan an faɗa shi kenan zama haram lalla. Kawai muna magana ne kan menene the best, menene da karantar Qur'ani. Allah ya samu dace.
Zan so tambayi guda uku tare saboda
Religion? A to ai waɗannan tambayoyi ne wanda suke masu goyo, na ambace su ne a baya. Cewa kalmar religion, shi bature ko mutumin yammacin duniya a wurinsa religion abin da kawai yake tsakaninka ne fa da mahaliccinka. Ba maganar addini ya shigo siyasa, tattalin arziki, rayuwar iyali, babu. Musamman lokacin da aka yi abin da ake kira Industrial Revolution a Turai a 1670, musamman idan ka je Western, abin da Southern Europe, irin su Italy na zamani, a wannan lokaci suka fara tunani na kauda addini daga rayuwa. Har Jacob Holyoake yake cewa shi ya fara bayyana cewa "Render unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God." Allah daban, addini daban. Shi ko musulmi a wurinsa musulunci ya fi ƙarfin ka ce masa religion. Irin wannan fahimta na bature, irin da wannan Western mentality, musulunci ya fi ƙarfin addini. Da farko ma kalmar addini a Qur'ani takan zo da ma'anoni wajen guda huɗu. Addini a Qur'ani kan zo tana nufin tashin kiyama, misali maliki yawmiddin. Addini a Qur'ani kan zo tana nufin rayuwa irin ta yau da kullum, misali wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Addini kan zo a Qur'ani kuma tana nufin musulunci, misali inna ad-dina inda Allah islam. Addini kan zo na nufin al'adu ko kuma addini na gargajiya, misali lakum dinukum waliya din. Saboda haka lokacin da larabci ke da irin wannan so diversified and rich meanings, ka zo ka ɗauko fasara ƙwaya ɗaya ta bature ka ce kana kira musulunci religion, ana dai yi ne dai kawai, kai dai a yi kawai dai an rasa wadda za a yi ta bakin malam musabbaci. Amma hakikanin musulunci ya fi ƙarfin ka ce masa religion. To amma ya aka iya, abin da aka saba kenan, to a tafi a haka ɗin su kaguwa an tafi jirkice, amma ba haka abin ya kamata a tafi ba. Allah kuma ya sa a dace.
A yan uwa masu girma, zan karanta guda uku kacal, kuma zan haɗa malam duka sai ya haɗa mana sai mu rufe da wayannan tambayoyi. Ɗaya tana cewa mijinta yana yawan ce mata ɗan yar iska. To gashi malam ka yi bayani, yanzu kenan akwai saki tsakani? To idan babu, sai ka mana bayani, kuma akwai dai a san abin da ake ciki. Wannan nata yana da ban tausayi ƙwarai. Ta ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ni da 'ya'ya mata guda takwas, duk suna raye. Sai aka dinga min mummunan kallo cewa duk abin da na haifa mata ne. Wannan yasa ake cewa mai gidana bai da magaji. Wannan ya fusata shi, yana neman aure saboda ya samu magaji. Wannan abu yana damuna, yana damuna, ta maimaita. Allah ta'ala ya baki haƙuri. To wannan neman aure shi ke damunta. Amma na fata kan abu na ƙarshe cikin abin da za mu ambata a nan yana da muhimmanci. Ta ce malam ka yi mana nasiha na ban wanda zai ba mu wato ainihin tsoro ƙwarai.
Akan 'yar uwa abokiyar zama, saboda ana samun matsala mai yawa. Ina ga wannan tambayoyi guda uku, idan malam ya ansa mana su, za mu haƙure ma sauran tambayoyi. Za a bar tambayoyin ga ƙungiyar wannan tafiya, za su yi wani abu kai na sani insha Allah a fahimtar.
To dangane da maganar cewa mijinki, subhanallah, yana kiran ki da wannan suna wanda maimaita sunan ma ba ma daɗi in ba dan dalili na karatu da bayani ba. To ai shi yasa wani malami ke cewa in aka tashi aure a samu abubuwa guda tara. Mace ta fi miji abu uku, shi kuma ya fi ta abu uku, su haɗu kan abu uku. Wannan shi kansa karatu ne mai zaman kanshi, kuma in muka ce za mu yi bayani daki daki zai ɗauki lokaci. Amma dai ku gamsu da cewa dai akwai abu guda tara. Ta fi shi uku, ya fi ta uku, su haɗu kan uku. Zan ɗauki ukun ƙarshe da ya kamata su haɗu a kai, su haɗu a kan son tarbiyya. Inda mai son tarbiyya ne, ita ma mai son tarbiyya ce. To wallahi da ba a kai ga jallin da zai dinga kunzuma mata wannan zagi mara kyau. A taƙaice dai mutum ne wanda yake ba shi da tsaftar harshe, yana da ƙazantar harshe. To amma tambayar ita ce, wannan na nufin kenan ba matarsa ba ce? In matarsa ce ke har zuwa yau. Na gaya muku wancan maganar ne kawai a babin tsoratarwa da wani malami ya faɗa. An gane ko? Amma maganar sa is not conclusive. Ma'ana wanda ya ce da matarsa kaza ya sake ta. Ijtihadi ne da fahimtar tasa. Saboda wannan bai sa ya zama ba matarsa ce ke, sai dai akwai buƙatar a yi mai nasiha, a ja hankalinsa, a tsoratar da shi Allah. Wani ka tsoraci Allah, da kana da tarbiyya da ba za ka kalli matarka, uwar ƴaƴanka, taskira asirin mai ɗaki, katanga da badala tsakanin daga barin jahannama, ka dinga kiranta da wannan suna mara kyau ba. Amsa, ina jaddadawa, kina nan a matsayin kina matarsa sai har in ya ce. Duk lokacin da na ce da ke ƴar iska, mata ta bace, shikenan yana faɗa kina bar shi. Nan kuma sai mu bincika saki nawa kake nufi. Uku kake nufi a lokaci guda? Idan saki uku ne kai a lokaci guda, Imam Ahmad da Tirmidhi, Ahmad da Shafi'i da Abu Hanifa da Malik da jumhur sun ce saki uku a kalma guda saki uku. Ibn Taymiyyah al-Harrani na cewa saki uku a kalma guda saki ɗaya ne. Haka almajirinsa Ibn al-Qayyim. Ibn Abdul Wahhab ra'ayinsa initially shi saki uku a kalma guda saki ɗaya ne, daga baya koma kan ra'ayin jumhur saki uku saki uku. Saboda haka a taƙaice mijinki ne, ke ma matarsa ce. Abinda na kawo ne a matsayin munin abun da kasantuwar abun da kuma bayanin wani malami domin mu ƙara tsoratar da masu irin wannan mummunan hali. Allah sa an gane amsar da ke. Tambaya ta biyu, ‘ya'ya mata takwas da rigis Allah ya baki su. Mu taya ki godiyar Allah, duk ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Abin da yasa na faɗi wannan saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi bayanin haihuwa da ya mace fara. Kuma ma sai da ya ce yana baiwar ya mace. Je mu karanta lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah yana baiwar, kalli magana, baiwa ya ce, yana baiwar ya mace ga wanda yake so. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa cikin littafinsa mai suna Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, yake cewa to macen nan da kuka rena, inna Allah jabbara kasraha bi taqdimiha ala dhakar. Allah ya daga mace, ya alkinta ta, ya burunƙasa ta, ita fara ambatowa a nan kafin namiji. Tana ce mu kafara saboda samun ya mace baiwa ne. Ɗa namijin da kake so a baka, a iya baka ɓarawo dan fashi da makami, a'udhu billah. A iya baka mugu, kamar yadda mace a iya baka mugu wa kawo, wal iyadu billah. Saboda ba mas'ala bace ta jinsi, mas'ala ce ta ina albarka cikin abin da aka haifa. Ko ba gare ba Nana Maryam, wa sai kalle ce ba albarka a wurin? Nana Khadija, matar Annabi Muhammad, wa sai kalle ta ya bakar magana a wurin? So daga wannan wahayin shedan ne. Amma maganar cewa zai yi aure don ya samu ɗa namiji, ‘yar uwa mai girma, da Allah nemo ruwan kankara ki yi ya fama wutan tashin hankali a zuci.
Kwantar da hankali. Na san abu ne mai yawa. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Na'am, abu ne wanda yake natural, spontaneous, ki damu dan ke mutunci. Shi ma abu ne na damuwa, ya fara tunanin, ah, yanzu na mutuwa zai gace ni. Na'am, ba za kore wannan ba. Ina fata an gane. Yawanci dan adam yakan so a ce ya samu ɗa namiji. Har ku da kanku mata kuna karin magana da kuke rusa kanku, kukan ce an kuma ku faɗa mu ji, kuna faɗa mana, mata na faɗa an kuma. Amma ni na sha gaya wa mata, da Allah ku daina wannan karin magana. Nakan ce da su, an kuma me? Ku ne ba kuke cewa mata in babu ba gida, in an yawa. Ni san ce gida yake kar ku ƙara karin magana da Allah. Ni abin da nake cewa mata in ba su ba gida, in sun yawa gida yake. Saboda haka zai zama jahilci ga wani ya dinga tunanin wani dan me zaki dinga haifa mu abin nan. Wallahi akwai ma mutumin da na samu labari ya kulle matarsa, ya mata duka, laifinta ta haifa masa ‘ya'ya biyar mata duka. To hukuncinsa a kai shi kotu wannan dan taɓaɓɓe ne, ko ake psychiatric attention, dan ba shi da hankali. Saboda haka ki kwantar da hankali, ki natsu. Ko da sun yi magana sun ce ainihin ai kaza kaza kina kaza kaza, manta da su. Magana ce ta jahilci. Daɗin magana in ne bata gino akan ilimi ba, jahilci ne kawai ke tallata ta. Wallahi kar maka damu da ita. Sun ce idan wawa ya magana kar ka saurare shi. Idza nataqa as-safihu fala tujibu limawaki wa khairun min ijabatihi as-sukut, wa in kallamtahu farrajta anhu, wa in khallaytahu kamadan yamut. Idan garan goma sai wawa mai talaulautuwa yayi magana, fita harkar shi, kar ka ce masa kanzai, ka ƙyale shi. In ka tanka mai, tankawar ka tana ya yi masa bakin ciki. In kai biri da shi sai mutu da bakin ciki. Na'am, za ki iya damu. Na'am, shi ma zai damu. Amma mai Allah yake so? Ki ce ƴaƴan nan takwas, Allah ka yi musu albarka, ka raya su rayuwa ta kirki, ka ba su littafin Allah, ka ba su fahimtar addini, su fahimci rayuwa, ka azurta su da mazaje na gari. Waɗannan ƴaƴan naka mata suna iya dalilin shigar ka aljanna, mazan kuma su zama dalilin ka shigar ka wuta. Allah na cewa wanda Allah ya jarrabe shi da ƴa mace ya kyautata tarbiyyar ta. Ku kalli jarabawa ce, saboda mace jarabawa ce. Ma'ana jarabawa yanayin nature ɗinta, it's very delicate, tana buƙata a kula da ita, a taitaye ta, a kimanta ta, a martaba ta. An gane ko? Saboda haka Allah ta'ala yi ta saboda ita ce wadda take ainihin abokiyar rayuwa. In babu ita duniya ta mutu gaba ɗaya. Shi yasa malamai ke cewa in ka ilmantar da mace ka ilmantar da duniya. In ko mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne kawai. Saboda ita ce uwa, ita ce jagora, ita ce makaranta. Kowaye kai sai da aka haife ka, malami kake haifar ka ne aka yi, sarauki kake haifar ka aka yi. Kenan idan baka gyara ta ba duniya ta lalace. Shi yasa makiya Allah ke ta surutu suke yaɗa wa mata ku fito ku yi mulki, ku shugabanci, kaza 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 kaza. Wanda na sha challenge din su ce okay, ko last week a paper da na gabatar a Arewa House wanda ABU suka shirya, Center for Studies, mai taken "The Right of Women under Islamic and International Law", nake cewa yau America da samun yancin kanta shekara 200, na shigo wata magana, shekara 233 da samun yancin kan America, yet still mace ɗaya ba su ba ta dama ta yi shugabancin ƙasa ba. Qur'ani ya hana su ko hadisi? Na shigo da wata magana saboda alaƙa tsakanin su. Abin da kawai nake cewa ki haƙuri, Allah ya azurta waɗannan ‘ya'ya da mazaje na gari su kasance salihai. Shi kuma ina baki shawara ki taya shi addu'a ne. Ɗayan ta zo, Allah ya bashi magadan, magana ta ƙare ko? To kuma sai ya gaya mana shi idan ya mutu mata ma za su yi gado wani? Ba magada ba ne su mata? Inda za ka hana su gado ka yi zalunci. So kar ki damu kanki da wannan. Ki ci gaba da addu'a, Allah ya ba da kwanciyar hankali da natsuwa, kuma duk za mu taya ki addu'a ya fitar da wannan damuwar a cikin zuciyarki. Na ari bakin ku ne, na sha zuma, ba wai na ci albasa ba, na san za ku yi addu'a. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta ƙarshe na nasiha take cewa mene? Eh, yi nasiha mai shiga zuci ko kama wal babu lokaci. Ni abin da na sha faɗa ƴan uwa, kuskure ne ki dubi abokiyar zama ki ce mata kishiya. Ni na fi so a ce abokiyar zama, ƴar uwa, masoyiya, abokiyar rayuwa, rabin jiki, fulawar zuci.
La ilaha illallah. Da kanku kuna cewa ya yawa, malam ya yawa, da Allah ya yawa. Eh? To menene laifin ƴar uwanki abokiyar zama? Yanzu menene laifi amaryar da aka yi miki ki zo ki ce ke wance saboda tsabar ƙaunar da nake miki har na kasa cin abinci? Eh, bari in zo ɗakin ki tare za mu ci abinci. Wallahi mu mun taso a wannan ƙasa ta Hausa, za ka iske amarya in ta zo tana kiran ita uwar gida yaya. Yau fa an samu canji, yau sai rigima, sai adawa, sai gaba. Kuma wani lokaci wasu mazajen kila su suke taimaka ma gaban. Ok, kana raye da wannan tun baka zama komai ba take tare da kai. Ƴaƴanka guda 10 duk ita ka haifa, Allah ya muku arziki. Shikenan ka auro wata, ai yar boko ce, ta yi digiri, shikenan kuma sai abin nan gishiri ya koma kan kaza, sai a dinga wani burede da dafele da dumasariya da bulkara, a ringa fifita har kwanakin da ma shari'a ta ce ka yi sai ka tsallake. An sha samun su. Ga uwar gidan ga ta biyu, da zarar sabuwar ta zo in ya samu mukami sai tallake da ita, ya ɗauke ta an tafi wata ƙasa waɗanda an masu. Waɗannan shi ya sa wasu daga cikin mata suke ganin a to ashe ƙarin aure masifa ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Akwai buƙatar mu zauna mu sake kallon waɗannan abubuwa da kyau. Ke mace ki haƙuri kamar da na faɗa cikin fefa ta, wato sa kai a uku kare da gudun layya, a na faɗa bai kamata ba wannan. Da haka ina fata Allah cikin rahamarsa da iyawarsa da gwanintarsa ya taimake mu wajen kiyaye abu kaza. Na farko, kishiyar zamanki, ko in ce abokiyar zama na farko ke da ƴar uwarki ce. Tunda musulmi ne gaba ɗaya, innamal mu'minuna ikhwa. Na biyu, kar ki taɓa kullatin ta daga ba su ci ko ta miki. Na uku, in ta miki to kirama mugunta da me alkhairi. Kakanninmu kan ce wanda ya jefe ka da dutse kamar mulwan nakiya irin ta amarya ka jefa, ko alkaki irin ta amarya kai ka bayar. Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sannan abu na gaba, ki yi ƙoƙari ƴaƴan ki mai da su naki. Amma haka zo a baya, idan kai laifi wanda take ba uwarka ba sai ka casa ka uwar ta kuma ta gode ta ce Allah sa ka alkhairi. Yau an samu irin wannan canji. Sannan kuma ki yi ƙoƙari ki dinga yi mata wallahi addu'a ta alkhairi a cikin sujuda, a cikin qiyamul layl. Ki kuma roki Allah duk wani abu na zafin kishi da ke zuciyarki Allah ka cire ne. Dan ya cire miki kanki hutu ne gare ki. Kullum ranka na ta ƙonuwa ba za ka iya canza ba, kana cikin bala'i ne. To ki ta roƙon Allah, Allah ka yaye. Kamar lokacin da annabi zai aure Ummu Salama ne sallallahu alaihi wasallam. Ta ce da shi to annabi zai aure ni, ku gaya masa ni tsohuwa ce da yake kuma ina da yara biyu kenan, kuma ina da zafin kishi ta ɓoye. Sai ce kishin naki zan roƙi Allah ya yi. Kenan ina ba ciwo ba ne me ya kawo magana yayi. Biyu kenan, ƴaƴan nan naki ni zan zama uba gare su. Na uku, tsohuwa ko sai ana girme ki. Saboda haka na yadda wannan matsala ce da ke faruwa, ya kamata a kiyaye. Amma ina so kuma in faɗa a gurguje shugaba saboda yanayin lokaci. Daga cikin abin da ke rura wutar kishi, tasirin boko. Ƙwarai kuwa, tasirin boko. Tasirin boko, boko na sha faɗa, boko aƙida, negative bokoism. Amma boko mai manufa wanda nake kira positive bokoism, ba zai wannan mugun tasiri ba. An gane ko? Ai yar boko ce ta fita aiki, ta bar ƴar uwarta ita ke aikin kicin, sun tana wani shakar kanshi ma'aikaciya ta dawo. To wannan sai haifar da fitina. Amma in ya zama dole ki je ki aiki, kin je office, kin je waye waye, kin je kin dawo, ƙarshe kin zaki tafi ki bar aiki, aiki zai bar ki, za ki mutu, ajali na zuwa. Khalas, kar ki sa ma kanki wannan. Sannan kuma daga ƙarshe wani abu zai taimaka miki ki zauna lafiya da kishiya, ki dinga ba ta in ba ta da shi. Abu ne mai kyau. An ce duk mutumin da ka bashi, ba shi da shi, ka yafe masa, ya cuce ka, ka kyautata masa, ba kai masa gori ba, wallahi sai ka gama da shi. Girma da arziki ke sa a ja saniya da abawa. Girma da arziki ke sa matankaɗi ya shiga gora. Ai Hausa ce. Idan aka kiyaye wannan sai a zauna lafiya. Da kansa a ce lacca ce mai zaman kanta Yaya za a zauna da kishiya? Allah ya sa mu samu lokaci irin wannan mu zo mu yi zube ban ƙwarya kan matakan zama da kishiya. Za ku ji sauran bayanan da yardar Allah. Za ku ce da ni abinda kuka ce malam ya yawa, za ku ce malam ka yayi kaɗan, yayi kaɗan, yayi kaɗan, a ƙaro wasu. Yanzu ba kun ce yayi yawa ba? To in aka zo aka yi bayani da yardar Allah, da kanku za ku ce kai malam yayi kaɗan, a ƙaro mana wasu kalmomin da za mu zauna da kishiya salin alin, in ɗauki koma in bata, tunda dai Allah nake so ya yarda da ni, ya yarda da ku gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Paper nan na riga na ba Malama Ramatu, na tsammani ko Malama Rabi'a ne, so kira za su gurza su raba muku. Ba ni da hali na in ce na raba gaba ɗaya, amma dai na ba su kofin kenan na gaba ɗaya a waɗanda suka samu damar halarta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Malam, muna maka godiya na musamman. Allah ta'ala mai da ka gida lafiya. Kowannen mu Allah ta'ala ya mai da shi gidansa lafiya bayan mun kare wannan taro. Zan mika mu ga masu gudanar da taro saboda sanarwa, musamman akan harshen babban malamin Malam Kabiru kafin ya tafaddal mashkura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. جزا الله الشيخ خير الجزاء. Wa mun saurari ainihin lecture akan maudu'in aure tsakanin ganewa da wayewa. Kuma muna fatar 'yan uwa musulmi sun amfana amfani mai ɗimbin yawa
Ai na so a ce kai da shi ma ku taho, eh.
wanda Sheikh Muhammad bin Uthman, limamin masallacin Kundila Mahiyar Sahaba, ya gabatar ƙarƙashin jagorancin zama na
This is good.
Saboda kuɗin lokaci, lokacin sallah ya yi, muna sa ran sallah insha Allah ƙarfe 7:30 za mu dawo wannan.